Assalamu alaikum ‘yan uwa, tare da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A yau wannan tasha tamu insha Allahu za ta kawo muku karatun Taskar Sufanci halka ta 25, wanda wannan haziƙin malamin namu Imam Junaidu Abubakar Bauchi yake kawowa, wanda a yau malam zai yi mana bayani akan ma'anar talauci da wadata a mahangar sufaye. Shin yacca mutane da yawa suka ɗauki ma'anar talauci da wadata haka yake a mahangar sufaye? Insha Allahu a yau malam zai yi mana bayani, kuma zai yi mana bayani ne a cikin aya da hadisi insha Allahu. A yi sauraro lafiya. Kafin nan da Allah a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ga wannan tasha tamu. Sannan a yi sharing don al'umma su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna Laraba, 19 ga watan Almuharram, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1443 da 44, wanda ya yi daidai da 17 ga watan August, miladiya 2022. Insha Allahu za mu ɗaura karatunmu da muka saba gabatarwa a cikin karatun at-tasawuful Islami, wanda yake da take Taskan Sufanci, wanda insha Allahu za mu ɗaura a yanda muka tsaya. Idan ba mu manta ba, a karatun da ya gabata mun yi bayani ne akan al-yaqin, me ake nufi da al-yaqin a manzuri na tasawuful Islami, a tasawuful Islami, da kuma malamai me suka faɗi dangane da al-yaqin, wato ma'ana kowane malami gwargwadon wato idrakinsa da sulukinsa da tafiyansa a tasawuf, wani irin ta'arifi ya yi ma al-yaqin. Mun kawo ta'arifin da al'imamu Junaid ya yi, ta'arifin Zunnun al-Misri, ta'arifin Sahal ibn Abdullahi Tustari, ta'arifin makamantansu, duka mun kawo yadda suka hangi wato al-yaqin. Amma al-yaqin wato da sifa wanda wato za mu lakhasa shi kafin mu je maudu'i na gaba, shine wato yarda da Allah da imani da Allah da kuma amincewa da Allah a kowane hali mutum ya samu kansa, da kuma wadatuwa da Allah ga barin wani Allah, da kuma yarda da Allah shine mai yi, shine mai bari, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shi yake da iko akan komai. Ba wani halitta da yake da tasrifi cikin iradan Ubangiji da ƙaddaran Ubangiji. Ma'ana, duk halin da ka samu kanka ciki, to ka yi yaƙini cewa Allah yana tare da kai, Allah Ubangiji shi ya ƙaddara maka haka, kuma ba za ka ɗauki ƙaran Ubangiji ka kai wajen bawan Ubangiji ba, ba za ka kai koken Ubangiji wajen wanda ba Ubangiji ba. Ma'ana, Ubangiji dai shine a gabanka da bayanka da damanka da hagunanka. Shine dai abinda manzon Allah ya koyar da Ibnu Abbas: ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahak, har zuwa ƙarshen wannan hadisi ɗin. To yau za mu yi bayani ne akan alfaqr wal gina, talauci da kuma wadata. Saboda idan ba mu manta ba, gwargwadon ta'arifat da muka ɗauko na tasawuf, mun samu akwai waɗanda suke ganin wato tasawuf wani yanayi ne na wato talauci, mutum ya zamanto yana da dawwaman buƙatuwa, dawamul ittirari wal iftiqari ila Allah ta'ala, dawwaman buƙatuwa da neman kusanci da Allah ta'ala, da kuma bayyana yanayi na taƙashuf. Wasu suna ganin tasawuf da irin wannan Manzur. Daga cikinsu akwai Ibnu Taimiyya a cikin Alfurqan baina auliya'ir Rahmani wa auliya'ish Shaitan, da zai yi ta'arifin tasawuf, ya yi bayani akan tasawuf shine wato yanayi na talauci da kuma yanayi na gudun duniya domin neman isa zuwa ga Allah ta'ala. To a taƙaice, a wannan wato babi da zamu karanta yau, za mu ji menene alfaqr wal gina yake nufi a gurin sufaye, sabila da alfaqru da algina.
Wasu wato rukunai ne wanda duk wato mai tafiya zuwa ga Allah ta'ala sufi yana da kyau ya san yaya ɗanɗanon kowane ɓangare yake. Idan an ce algina, me ake nufi da shi? Idan an ce alfaqru, me ake nufi da shi? Saɓanin yanda za ka ga mutane suna ɗaukan algina shine kuɗi da gidaje da mulki da sauransu. Wasu kuma suna ganin alfaqru shine kawai mutum ya zamanto baya da kuɗi a banki, baya da shi a bankaɗe, baya da shi a asusu da sauransu. Wanda kuma duk wannan ba shine ainihin alfaqru kuma ba shine ainihin algina ba. Za mu fara da wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akhbarana Abu Sa'ad al-Wa'is حدثنا أبو عبد الرحمن الحسين بن أحمد الصفار حدثنا أحمد بن محمد بن عمر حدثنا يعقوب بن سفيان حدثنا عمرو بن راشد المدني مولى عثمان قال حدثنا مالك بن أنس النافئ عن ابن عمر عن ابن عمر عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل شيء مفتاحا ومفتاح الجنة حب المساكين والفقراء الصبر جلساء الله يوم القيامة. Wannan hadisi ne, wato hadisin Umar Ibn al-Khattab ne radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane abu yana da mabudi. Inna li kulli shay'in miftahan, kowane abu yana da mabudi. Wa miftahul jannati, mabudin aljanna shine hubbul masakin, san miskinai, wal fuqara subbar, da kuma wato talakawa masu haƙuri, wanda su ne julasa'ullahi yawmal qiyama, wanda Allah zai zaunar da su a inuwan al'arshinsa ranar tashin alkiyama. Mabuɗin aljanna shine wato son miskinai da fakirai, waɗanda wannan fakiran su ne julasa'ullahi, abokan zaman Ubangiji, wanda Allah zai zaunar da su a inuwan al'arshu ranar alkiyama. To a nan daga wannan muntalak ɗin za mu ɗauka wato shi talauci ya bambanta da manzurin da amawa suke gani a gurin sufaye. Ma'ana su sufaye idan an ce talauci a gurinsu ya bambanta da abin da kowa da kowa yake gani, man la dirhama lahu wala dinara lahu, wanda bai da dinare bai da dirhami. Ana gani mafi yawa wannan shine talaka. Talaka kuma ba shine wanda bai da dinare bai da dirhami ba. Kamar misali zaka ji ana cewa wasu sukan ce Annabi sallallahu alaihi wasallama talaka ne da sauransu. Wato itlaƙin kalman talauci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya zamowa, zai iya bayuwa zuwa ga kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba talaka ba ne, annabi mai gudun duniya ne. Annabi dai sallallahu alaihi wasallama shi ya roƙi Allah ya ce Allahumma ahyini miskinan a wani hadisin, duk da akwai maganganu akan isnadin hadisin, ka tashe ni kuma tare da miskinai. Amma dai duka tarihi ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abokan zamansa miskinai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana fifita miskinai da fakirai wajen mu'amala, sabila da su zuciyansu ya hazzaba saboda yanayin da suke ciki na faƙa da talauci da sauransu. To a ganin da mutane suke yi talauci shine babu kuɗi, babu kaza, babu kaza, wannan ba shine abin da ake nufi da talauci ba a gurin sufaye. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama talaka ne kai tsaye, wannan zai iya bayuwa zuwa ga dakushe darajar manzon Allah. Sai dai a ce annabi mai gudun duniya ne. Saboda idan muka bibiya za mu samu irin abin da manzon Allah yake yi na bajintan kyauta, to ba a ma samu waɗanda suke da dukiya wanda suke irin wannan bajintan kyautan ba. Wani balaraban ƙauye ya zo zai shige ya ga wasu garke na tumaki, sai yake tambaya lallai mai wannan garken yana da dukiya mai yawa, annabi ne kuma mai garken tumakin. Annabi sai ya ce yanzu in aka ce naka ne za ka ji daɗi? Ya ce sosai mako zan ji daɗi. Annabi ya ce to ka kaɗa suna baka. Da ya koma gurin mutanensu, kafiri ne ma ba musulmi ba ne, sai ya kama kiran mutanensu yana ce ya qaumi aslimu inni ji'tukum min indi khairin nasi inni wajadtu Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra ko man la yakafu faqatan. Ya ku mutane, ku je gurin annabi ku musulunta don ku rabu da wahalar rayuwa. Na zo daga gurin mafi alkhairin mutanen duniya gabaki ɗaya. Wallahi He ya kira sunan shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yu'ti ata man la yakhsha al-faqra, yana ba da kyauta na wanda baya tsoron talauci. To kaga wato sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da talauci kuma to dai iya zamantowa wato ya ba da wani abu zuwa ga raunata darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah, Allah ya yi shi a cike ne da duniyan da lahiran duka dan shi aka yi. Shine abinda Albusiri yake faɗi: wa akkadat zuhudahu fiha daruratuhu, inna ad-darurata la ta'du ala al-ismi, wa kaifa tad'u ila ad-dunya darurata man laulahu lam tukhraj ad-dunya min al-adami, Muhammadun sayyidul kaunaini was-saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. A ce yau Annabi ya zamo talaka yana buƙatuwa zuwa ga duniya, mustahil, mustahil, sabida duniyan danshi aka yi. To wanda aka yi abu danshi kuma ya dawo yana buƙatuwa zuwa ga wannan, kaga ya zamo ya koru kenan. Gudun duniya ne ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake rayuwa irin na wato irin na sauran wato miskinai da sauransu da talakawa. Manzon Allah bai taɓa cin abinci ya ƙoshi ba, kamar yadda yake cikin hadisin Sayyidatuna Aisha: ba mu taɓa yin kwana 3 muna cin abinci mu ƙoshi a gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin hadisin Sayyidatuna Aisha: ma shabi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min kubzu sha'ir ko min kubzi sha'irin. Manzon Allah bai taɓa ƙoshi daga waina na sha'ir ba. To a taƙaice kafin mu shige nan, idan an ce alfaqru inda sufiya, yana nufin wato mutum ya zamanto ko da yaushe na buƙatuwa zuwa ga Allah, ba wai buƙatuwa zuwa ga duniya ba. A'a, yana buƙatuwa zuwa ga Allah, yana ittirar zuwa ga Allah, yana kokawa zuwa ga Allah. Amman yujibul mutarra iza da'a, yana kiran Allah a ko da yaushe. To wannan shine ake kira da wato wannan shine ake kira da alfaqru a gurin sufaye. Qala Yahya ibn Mu'az: man kana ginahu bi rabbih azza wa jalla lam yazal ganiyan, wa man kana ginahu bi kasabihi lam yazal faqiran. Duk wanda wadatuwansa da Allah ne, ma'ana ya dogara da Allah, to har abada ba zai taɓa talauci ba, har abada. Ko da mutane suna ganin talaka ne, bai da gida, bai da mota, bai da gidajen sama, bai da kanti da sauransu, to idan dai ya wadatu da Allah, to ba zai taɓa gushewa ba cikin wadata, sai dai kukuna masa ganin talaka. Idan kuma mutum ya zamo ya wadata ne da wani abu na silallan duniya, na kasabin duniya, to ba zai taɓa gushewa ba a cikin talauci har ya koma zuwa ga Allah. A nan zan ba mu wani misali ɗaya. Wanda ya wadata da Allah, to ba zai kalli kowa ba, wanda akan ce masa ginan nafs a wani ɓangaren, wadatuwa da zuciya, gina algina billah, wadatuwa da Allah ta'ala. Wanda ya wadata da Allah, to ba zai juji kowa ba, ba zai kalli kowa ba, ba zai kalli arzikin kowa ba. Ya mafi kowa farin ciki da walwala, sabila da ya yarda da cewa Allahu huwal mu'ti wallahu huwal mani'u, Allah shi ke bayarwa, Allah shi ke hanawa. To ya wadata da Allah gabarun wani Allah. Shi kuma wanda ya wadata da sana'ansa, yana ganin zai tara, ya tara kaza, ya tara kaza, to har ya mutu yana neman ya tara ne. Ga duk masu kuɗin duniya nan, ka je ka bincika duk masu kuɗin duniya har yanzu talakawa ne, kuɗin suke ci gaba da nema, kuɗin suke ci gaba da nema, ba su wadata ba. Akwai sauran abin da ya rage a duniya wanda suke nema, wanda ba su samu wannan abun ba, wanda wannan abun sunan sarahatul bal, nutsuwan zuciya. Shi kuma nutsuwan zuciya ba a jikin kiraren duniya yake ba. Nutsuwan zuciya shine alaƙa da Ubangiji, shi ke kawo nutsuwan zuciya, shi yake ba wa mutum wadatuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kamata mu gane wannan. Wadata a zuciya yake, wadata a kyautata alaƙa da Ubangiji yake. Idan baka yarda da Allah ba, kana ganin kana son ka tara abubuwan duniya, to Allah zai barka ka yi ta samu, amma ba za ka taɓa wadata ba, za ka dawwama a talaka, saboda zuciyarka ba ta gamsu ba. Amma idan ka wadata da Allah, to ko ka tashi a gidanka babu, baka da abin da za ka ci, to Allah zai barka wadatacce, Allah zai barka kana gode masa, kuma Allah zai barka da qana'a, Allah zai barka da qana'a. Shi yasa masu neman duniya, idan da su samu duniya tun daga farkon ƙasa har ya dangane da sama, Wallahi ba za su wadata ba. Amma kai da kake samun ɗan kaɗan, ka yarda da Allah kuma ka gode ma Allah, to wannan kai ne mawadaci. Wasu suna cewa la ganiyu agna min Allah azza wa jal, wala ganiyu agna mimman kana ginahu billahi ta'ala. Ba wani mawadaci fiye da Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu wal ganiyul hamid. Ba wani mawadaci sama da Allah. Sannan kuma ba wani mawadaci a cikin halittun Allah sama da wanda ya yarda da Allah, sama da wanda ya wadata da Allah. Ba mawadaci sama da wanda ya wadata da Allah. Kaga it means tasawuf yana kiran ka zuwa ga alqana'a warrida bi qada'illahi wa qadrihi warrida bima qasamahu Allah lak. Ka yarda da abinda Allah ya kasa ya baka, ka yarda da ƙaddaran Allah, ka samu alƙana'a, gamsuwa a zuciyanka. Wanda yake da ƙana'a da ka ga yana da abu ɗan kaɗan, amma da ka ga yana yin abubuwa wanda manya-manyan masu dukiya ba su yi. Wannan shine alƙana'a. Allah Ubangiji ya azurta mu da ƙana'a. Sannan Luqmanul Hakim ya faɗi ma ɗansa ya ce, ya bunayya irhamil fuqara liqillati sabrihim, warhamil agniya liqillati shukrihim, warhamil jami lituli ghaflatihim. Luqmanul Hakim ne yana wasiya ma ɗansa ya ce, ya kai ɗana, ka ji tausayin talaka sabila da haƙurinsa yana gazawa, yana ganin bayi da shi, yana cikin kokawa, to ka tausaya masa. Sannan a tausaya wa masu dukiya sabila da ƙarancin godiyansu ma Allah. Sabo da ni'iman Allah ya sa ba mu gode ma Allah. Muna ganin manya-manyan ni'imomi, muna ganin shi da ido na wato ƙasƙanci. Ni'imomin da da mu ƙara rayuwanmu muna gode ma Allah akan wannan ni'iman, da ba mu bayar da abin da ya cancanta na godiya ba, amma kuma ba mu gode ma Allah akan ni'ima. Shi yasa sabo da ni'ima shi yake sa mutum kaga baya godiyan Allah akan ni'imomi, yana butulci ma Allah, kullum zuciyarsa cikin haɗama, kullum zuciyarsa cikin neman ziyada, ba tare da ya duba irin baiwan da Allah Ubangiji ya masa ba. Shi yasa babu wanda ya kai su mawadata ɗin masu kuɗin, babu wanda ya kai masu kuɗi talauci, babu wanda ya kai su, sabila da abin yana taruwa ne su kuma suna daɗa buri, abin yana taruwa su kuma suna daɗa buri. To ya ce warhamil agniya alƙillati shukurihim warhamil jami, ka tausaya ma kowa da kowa, lituli gaflatihim, sabila da yadda mutane suka rafkana gabarin Allah ta'ala. Tausaya wa mutane saboda mutane sun rafkana gabarin Allah ta'ala, sun rafkana gabarin Allah a ko'ina, sun mance da Allah, sun mance da mutuwa, sun mance da alkiyama, sun mance da alhisab, sun mance da aljaza, sun mance da makoma. To mutane abin tausayi ne akan wannan. Luqmanul Hakim shi yake wasiya ma ɗansa, irhamil fuqara liqillati sabrihim, warhamil agniya liqillati shukrihim, warhamil jami'i lituli gaflatihim. An tambayi wato Annuri, wani ne daga cikin manya-manyan sufaye, dangane da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ittala'tu fil jannati fara'aitu akthara ahlaha alfuqara. An tambaye shi menene ma'anan wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah ya ce ittala'tu fil janna, na leƙa wato na tsinkaya cikin aljanna, fara'aitu akthara ahliha, sai na ga wato mafi yawan, fara'aitu akthara ahliha, a baya na ce ahlaha, fara'aitu akthara ahliha, sai na ga mafi yawan mazowa aljanna alfuqara fakirai ne. Faqala, sai ya ce man malaka aljannata bi asriha fahuwa faqir, wa in radiya bil jannati iwadan min Allah ta'ala fahuwa faqir. Duk wanda ko da aljanna ne ya wadata, yana ganin aljanna ita ce burinsa da wadatansa, to wannan talaka ne. Wato wanda ya yarda da koda da aljanna ne kaji cewa ta ishe ka, ko aljanna ita ce iya burinka, to kai talaka ne. Abin da ake buƙata shine mutum ya zamanto burinsa da abin da yake nemansa shine wato ya samu Allah ta'ala, Kamar yadda Rabi'atul Adawiya take yabo, take cewa laqad ja'altuka fil fuadi mu'anisi wa abahtu jismi man arada julusi fal jismu minni lil jalisi mu'anisun wa habibu ruhi fil fuadi anisi. Na'am, a yi haƙuri. To wannan shine ya al'imamun Nuri ya faɗi, ya ce man malakal jannata bi asriha fa huwa faqirun in radiya min Allahi bil jannati iwadan min Allah. Wanda aka bashi aljanna, da za a haɗa maka aljanna duka a baka a ce mallakinka ne, to idan ka yarda da aljannan nan ta zamanto maka iwadan, ta zamanto maka canji, ka yarda da ita a maimakon Allah, to wannan aljannan naka talauci ne a gare ka. Ma'ana da za ka mallaki duniya bi asriha jami'an, ka mallaki duniya ga baki ɗaya, idan dai baka tare da Allah to kai talaka ne. In baka tare da Allah, anta faqir, anta afqarul fuqara, kai ne mafi talaucin talakawa, saboda ka yarda da duniya ga barin Allah ta'ala. Shi yasa idan zaka saka mutane a mizani, zaka ga gaba ɗaya mutane wato sun shagalta da duniya ga barin Allah ta'ala, sun zaɓi duniya akan Allah ta'ala. Shi kuma abin da kullum a tasawuful Islami yake so shine yana son ya ɓalle ka, wa yufakku milha allazi qad shabahu hatta ya'uda ila safa'i kama budi. Ana son a ɓamɓare laka da yumɓu na sha'awa, da laka da yumɓu na algafla, da laka da yumɓu na ru'unatun nafsi, domin a hankaɗa ka zuwa ga Allah ta'ala, domin ka tafi zuwa ga Allah. Saboda idan ka zauna da irin wato abubuwan da suka yi rufe ka na gangan jikinka, to su ne koran ƙarfe, magnet da da su riƙe ka su hana ka zabura zuwa ga Allah ta'ala. Amma idan aka ɓamɓare waɗannan yumɓu da suke jikinka na rai da sha'awar rai, me Ibnu Ata ya ce? Aslu kulli shahawatin wa ghaflatin arrida anin nafs, wa aslu kulli ta'atin wa iffatin adamun rida minka anha. Ainihin rafkanuwa duka shine ka yarda da abin da ranka take so da sha'awan zuciyanka, ka biye Masar ranka gabarin abin da Allah ta'ala yake so. Wannan shine ainihin al-ghafla, shine ainihin sabon Allah, shine ainihin rabuwa da Allah. Ar-rida anin nafsi, yarda da rai. Wa aslu kulli ta'atin wa iffatin adamun rida minka anha. Ainihin saduwa da Allah shine ka ƙi yarda da duniya, ka ƙi yarda da rai, ka ƙi yarda da sha'awa, ka ji cewa dukka waɗannan wasu abu ne da suke so su ribace ka su raba ka da Allah, suna so su ribace ka su raba ka da Allah ta'ala. To shi yasa farkon abin da tasawuf yake fara dubawa shine annafsu. Farkon abin da yake fara dubawa shine tazkiyatun nafsi, ya ga yaya da ka yi ka samu at-tazkiya, yaya da ka yi ka samu annazaha, yaya da ka yi suluk naka zuwa ga Ubangiji ya zamanto suluk ne wato tare da neman alwusulu ila Allah wal wusul ila mardatillahi ta'ala. Shi yasa mutane dangane da abin da ya shafi as-sairu ila Allah sun kasu kashi biyu. Akwai mutanen da suka je wajen Allah subhanahu wa ta'ala wato da soyayya, akwai wanda kuma suka sadu da Allah ta'ala da imtihani, jarrabawa. Shi yasa a wani wajen Ibnu Ata'illahi Sakandari yake cewa cikin Alhikam, yake cewa man lam yuqbil ala Allah bi mulatafatil ihsani qida ilaihi bi salasil imtihan. Duk wanda bai fuskanci Allah ta'ala bi lata'ifil ihsan, da liɗufi na kyautatawa da Ubangiji yake yi ma halittu ba, ya dubi Ubangiji cikin halittu ya yarda da Allah shine wanda ya cancanta abota masa, to da ilaihi bi salasilil imtihan, Allah zai jefa masa jarraba wanda za a jawo shi Za a jawo shi ta hanyar wannan jarrabawa ya zo gurin Allah ta'ala a wannan lokacin. In Allah ya so, sai wannan jarrabawan ya zama masa take. Idan Allah Ubangiji kuma ya yi nufin jarrabawan ta zama masa halaka, sai jarrabawan ta daɗa dilmiyar da shi cikin halaka. Shi yasa duk lokacin da kaga jarrabawa, to ka ce, ya Allah, ka sa wannan jarrabawan ta zama mun taki wajen samuwan amincinka da ni. Wato Allah, ka sa na ci wannan jarrabawa, ka yarda da ni, ka aminta da ni. Wasu jarrabawa takan zama musu miftah lil wusuli ila Allah wa ma'rifatihi, wasu kuma jarrabawa takan zama musu dalilin nisanta. Allah Ubangiji ya tsare mu. Allah Ubangiji ya tsare mu. Ka'abul Ahbar ya faɗi. Ka'abul Ahbar ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman tarihi. Ya faɗi: lamma khalaqa Allahu al-gina qala lahu aqbil, fa aqbala ma'a kibrin wa fakhrin wa khayla. فقال: وعزتي وجلالي وعظمتي ما خلقت خلقا أبغض إلي منك. ثم خلق الفقر فقال له أقبل، فأقبل مع توادؤ وسكينة ووقار وتعده. ثم قال له أدبر، فأدبر كذلك. ثم قال له اجلس، فجلس كذلك. فقال الله تعالى: وعزتي وجلالي وعظمتي ما خلقت خلقا أحب إلي منك. Wannan daga Ka'abul Ahbar. Ka'abul Ahbar ya ce, Allah lokacin da Allah ya halicci wato duniya da dukiya da kayan kyale-kyale na dukiyan duniya, sai Allah ya ce su zo. Sai kawai da ta fuskanci Allah, sai ta fuskanci Allah da girman kai da alfahari da takama. Sai Allah ya yi rantsuwa ya ce, na rantse da buwaya na da girma na, ban halicci wata halittan da na fi ƙinta kamanki ba. Duniya kenan da kayan kyale-kyalenta. Da Allah ya halicce ta, ya ce taho, da za ta taho sai tana tafiya tana fankama. Allah sai ya ce, ke na fiƙi cikin halittuna. Sai Allah ya halicci talauci, sai ya ce ma talauci zo. Sai talauci ya zo tare da tawadi'u da nutsuwa da wato sannu-sannu a hankali. Sai Allah ya ce masa juya, sai ya juya. Sannan Allah ya ce zauna, sai ya zauna. Sannan Allah ya ce masa tafi, sai ya tafi. Allah sai ya yi rantsuwa ya ce, fa wa izzati wa jalali wa azamati ma khalaqtu khalqan ahabba ilayya minka. Na rantse da girma na da buwayana, ban halicci halittan da nafi so kaman ka ba, kai talauci. Ina son mutane a nan wajen su fahimci, idan an ce talauci ba shine rashin kuɗi ba, ba shine rashin kuɗi ba. Talauci wato a gurin amawa shine mutum ya zama bai da kuɗi, amma talauci shine wato a gurin sufa shine al-ittiraru ila Allah, bukatuwa zuwa ga Allah, nema a gurin Allah, wadatuwa da Allah. Wannan shine wadata. Talauci kuma shine talautuwa zuwa ga Ubangiji. Hadha kulluhu mahmud. Shi yasa a nan wajen idan zamu lura da muka ce algina wal faqr, wadata da talauci, waɗannan sifofin guda biyu duk ana neman su a gurin kowane sufi. Algina billahi wal faqru ila Allah, wadata da Allah da kuma talautuwa zuwa ga Allah, wadata da Allah da talautuwa zuwa ga Allah. Ma'ana kullum tsakaninka da Allah ibtihal ne da al'ilhahu fi du'a, kana tsananta neman addu'a wajen neman gafaran zunubinka, kana tsananta neman addu'a wajen Allah Ubangiji ya yarda da kai, ya aminta da kai. Idan kuma Allah ya yarda da kai, ya aminta da kai, sai ya maka damanan halittu ga baki ɗayansu. Duka halittu sai su zo suna maka hidima. Idan kuma Allah bai yarda da kai ba, to da duk halittun duniyan nan zaka tara su, to Allah zai mayar da wannan halittun su zamo kishiyanka. Duk abin da ka taba ba za ka samu muwafaka ba, ba za ka samu sadadi ba, sabila da baka tare da Allah ta'ala. Abdullahi ibn Abbas yana cewa, inna Allah yabtali al-mu'mina bil faqri shauqan ila du'aihi. Wannan maganan na Abdullahi ibn Abbas magana ne, babban magana ne, babban magana ne. Inna Allah yabtali al-mu'mina, Allah yakan jarrabu mumini bil faqri, da talauci. Me yasa? Shauqan ila du'aihi, sabila da Allah yana son ya ji wannan muminin yana daga hannu yana ya Rab, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. To sabida yanda Allah yake son wato mumini, sai Allah ya jarrabe shi da talauci, sabila da Allah yana son ya ji shi yana kira yana ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. A zahiri muna tsoron talauci, hakika talauci abun tsoro ne. Wani yana cewa Yana cewa innal menene, a wasu baitocinsa yana cewa yamshil faqiru wa kullu shay'in didduhu wan nasu taghluqu dunahu abwabaha wa tarahu mamqutan wa laysa bimuznibin wa yara al adawata la yara asbabaha hatta al kilabu idza ra'at za sarwatin hannat ilayhi wa harrakat aznabaha wa idza ra'at yawman faqiran adiyan nabahat ilayhi wa khasharat anyabaha. Talaka yana tafiya, komai kaman yana kishiya da shi ne. Mutane suna ganinsa suna rufe ƙofa, rufe min ƙofa, rufe min ƙofa. Dai ga an tsane shi, bai yi laifi ma kowa ba, yana ganin gaba, bai san dalilin gaban ba. Har karnuka in suka ga mai kuɗi sai suna kaɗa bindi, suna shafa jikinsa. Amma in suka ga talaka sai su ciro fiƙoƙinsu su tada a kaifansu da su cije shi. To amma wannan dukka a ma'ani ne na 'yan duniya. A ma'ani na Ubangiji ga abin da Ibnu Abbas yake faɗi. Idan Allah yana son bawa ma sai ya jarrabe shi da talauci, sabila da Allah yana son ya ji bawan yana kiransa yana ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi. Amma kuma Allah ba zai bar shi ya tagayyara ba. Ya gama roƙon Allah ya rabbi, ya rabbi, Allah zai ba shi kaɗan ne. In ya je ya gama da kaɗan ɗin nan sai ya sake dawowa, sabila da Allah yana son ya samu dawamul ittisal bihi, ya samu dawwaman saduwa da Allah. Sai Allah ya bar shi ma baina alkhawfi war raja, ma baina su'ali wal qada. Ana bashi yana roƙa, ana bashi yana roƙa. Amma duk wanda kaga an sake masa duniya da akalanta da jin daɗi, yana saba ma Allah, kuma an bashi ba wani jarrabawa ba komai, to wannan mutumin Allah ba ya son sa ne. Duk wanda Allah yake son sa, to Allah yakan haɗa shi da jarrabawa, sabila da waɗannan jarrabawan su zamanto masa dalili na komawa zuwa ga Allah a koda yaushe. Idan Allah yana son mumini sai ya jarrabu mumini da talauci, ma'ana da rashin wasu abu na bukatan yau da gobe na duniya, sabida Allah yana son ya ga wannan mumini ya durkusa yana roƙonsa. Abu Zarril Gifari ya ce, Abu Zarril Gifari ɗaya ne daga cikin manya-manyan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzan Allah ya ce sama bata taba inuwa, ƙasa bata taba rumfa, sama bata taba rumfa, ƙasa bata taba ɗaukan wani mutum mai gaskiyan magana kaman Abu Zarril Gifari ba. To Abu Zarril Gifari yana cikin addu'o'insa koko yana cikin maganganunsa yana ce alfaqru ahabbu ilayya min algina, ni na fi son talauci akan dukiyan duniya. Wazillu ahabbu ilayya min al'izzi, ni kaskanci ya fi min ɗaukaka. Wa batnul ardi ahabbu ilayya min zahriha, cikin kabari ya fi min farfajiyan kabari. Duk abin da zai sa mutum ya samu wannan shine darasin da muka yi a baya, al yaqin, yaqini. Da ka samu alfaqru ila Allah wal gina billah, da ka same shi ne idan ka samu al yaqin. Amma idan baka da yaqinan sadiqan, yaqini wanda yake da gaskiya, to dole zaka zamanto ana baka, baka godewa, ana baka, bayarwan tana daɗa saka ka saɓon Allah, ana baka ana nisanta ka. So da yawa alhirman a gurin Ubangiji, Allah ya hana ka wani abu, shi a gurinsa shine bayarwa. A hana ka wani abu, Allah ya barka da shi, to Allah ya baka kenan. Wani lokacin kuma a baka wannan abun, wannan bayarwan alhirman ne, sabila da an baka amma ka rabu da Ubangiji. To wanne ɗaya kake so? Duniya shekara nawa da ka yi a duniya? Ala innama duniya kaman zili rakhibin ana mashiyan summa fi subhi rahilu. Duniya kaman wajen matafiyi ne da zai yi bacci da ɗan wato duru-duru hakan nan, da asubahi kuma ya yi bacci kuma, wato anama ashiyan da yamma ya ɗan yi bacci, summa fi subhi rahilu, da sassafe kuma ya kama hanya zuwa ga yanda ya fuskanta. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Wa kam min fatan yumshi wa yusbihu lahiyan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Samari nawa zaka gan shi lafiyarsa kalau, an wuni da shi, an ci abinci da shi, ya je kasuwa ya dawo, da safe kuma sai a zo a ce maka ya mutu. Hadha kulluhu maktubun inda Allah. Wannan duka haka yake rubuce a gurin Allah, haka Allah Ubangiji ya tsara cikin maqadiruhu. Saboda haka kar ka ji tsoron talauci, kar ka ji tsoron wato jafa'in mutane.
A'a, shi Allah ya halicci abin da za ka ci ka sha a duniya fa, da arzikinka da rayuwanka da mutuwanka, Allah ya rubuta tun kafin ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Inna Allah khalaqa maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi kamsi mi'ata amin. Da shekara 50,000 Allah ya rubuta kaza zai same ka, kaza zai faru da kai. Me hadisin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Dan adam ana tara halittansa a cikin mahaifiyansa 40 yawman nutfatan summa yakunu alaqatan. Daga ƙarshe me? Fa yu'maru bi katbi rizqihi, sai a ce a rubuta arzikinsa. Ma'ana tun kafin ma a haife ka, tun kana mani an rubuta arzikinka. Wa ajalihi, da a rubuta ga date ɗin ranar da ka mutu. Sannan kuma da a rubuta wa shaqiyin am sa'idin, da a rubuta kai dan wuta ne ko dan aljanna ne, duka an riga an rubuta shi a littafinka. Rufi'at al-aqlam wa juffatu suhuf, an riga an rubuta an dawwana, kawai kai kana jira ne. Kamar bidiyo ne na kaset an saka, an riga an gama shirin gaba ɗaya, yanzu ne kai kake ganin yake faruwa. To duk abin da zai faru da kai a duniya an riga an gama shiryawa. Saboda haka kar ka ji tsoron talauci, Allah shi yake bayarwa. Kai kake da Allah, ka yarda Allah ne ya halicce ka, yaushe za ka zo kana tsoron wani abu? Talauci ai halitta ne, Allah ne ya halicce ta. Kar ka ga cewa wadata shine ka tara abin duniya. Ko ka tara duka duniya gaba ɗaya, idan Allah bai wadatar da zuciyanka ba, a talaka za ka mutu. Talaka ma, talaka fitik da ka mutu a mutsiyaci, kuma ka je ranar lahira ka tashi a taron matsiyata. Saboda haka kar muna saka, muna ɗebe tsammani tsakaninmu da Ubangijinmu, kuma muna fifita halittan Allah akan Allah. Yaya ne fifita halittan Allah akan Allah? Ina kuɗin nan halittan Allah ne, to mu tsaya a gurin Allah mana ga idan Allah Ubangiji ba zai ba mu ba. Ina talaucin nan halittan Allah ne, mu tsaya a gurin Allah mana. Allah shine al-mu'ti, shine al-mani'u, shine fa'alul lima yuridu, shine la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Sai dai shi mutum haka aka halicce shi, innal insana khuliqa halu'a, idza massahu alkhairu manu'a wa idza massahu sharru jazu'a. Haka aka halicci mutum, idan alheri ya same shi sai ya hana, ya kankame, ya ga cewa kaman wannan ai da barbarunsa ne da hikimansa shi ya tara masa wannan. Amma idan sharri ya same shi, shikenan sai ya yanku zuwa ga Allah, ya yi ta ce ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya yi ta a lokacin ne zai tuna Allah. Shi yasa muka karanta muka faɗa a karatun ba, man lam yuqbil ala Allah bi mulatafatil ihsani qida ilayhi bi salasilil imtihan. Da yawa cutukan da kake fama da su, kai da cutanka suka kici suka cinyewa, wannan cutan ƙofa ne na saduwa da Allah. Da yawa wahalan da kake fama da shi na talauci, wannan talaucin shine kofanka na saduwa da Allah. Allah ne yake son ka, bai son ya sake ka. In ya sake ka zaka shiga jeji, sai Allah ya riko ka da talauci. Kullum kana dawowa ma bainar raja'i wal khawfi, kana roƙonsa, son ka Allah yake yi. To amma kuma haka kana jafa'i ma Allah, kana kai ƙaran Allah gurin halittun Allah. Kai da zaka zo ka kira Allah, kai da kake da Allah, sai ka je kuma gurin halittan Allah kana kai karan Allah, ai baka yi kaza ba, baka samu kaza ba, rayuwa ta maka daurin huhun goro. Waye rayuwa kuma ga Allah? Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. To duk wanda ya wadata da Allah ya gama wadata. Duk wanda ya zamo bai tare da Allah, ko yana da duniya da abin da yake cikinta, babu talaka kamar shi. Hadha khalas. Saboda haka muna nutsar da zuciyarmu wajen kyautata alaƙanmu da Allah ta'ala. Alwasidi ya ce ihtiqarul faqir wa sur'atul ghadab wa hubbul manzila min ru'yatin nafsi wa hiya khal'ul ubudiyyati wa mujazabatul uluhiyya. Yace ihtiqarul faqir, wulaƙanta talaka, wa sur'atul ghadab, da saurin fishi, wa hubbul manzila, da san matsayi a duniya, min ru'yati nafsi. Wannan duka sake-saken rai ne, rai ne take shiryo waɗannan abubuwan, ta maka taswilin su, ta shimfiɗa maka su domin ta nuna maka wai tana son ka. Ba kuma soyayya ba ne, makirci.
Duniya da ta shimfiɗa maka matashi, ta shimfiɗa maka bargo, ta shimfiɗa maka, ta saka maka kayan jin daɗi da sauransu, ta saka maka murmushi da annashuwa. Yaudara ne, ba da gaske ba ne, ƙarya ne. Sai ka zo da ka tabbatar da maƙaryaciya ce ita, dan sai ka gama zama ka sakankance da lallai duniya ta maka gata, sai kuma ta juyo tana maka dariya lokacin da ake ɗaukar ranka. Lokacin da zaka mutu ne zaka kalli ainihin duniya ala sifatiha wa shakliha. Amma in kana rayuwa ba za ka gane duniya ba. Babu abin da wanda suka mutu suke nadama a kai kamar ɓata lokacinsu akan duniya. Duniya ta daɗe tana yaudarar mutane. Duk wanda ya mutu abin da zai fara nadama a kai, na zai ce na cuci kaina, da na san haka duniya take da ban ajiye ko kwandala ba ma, da ban gina gida ba ma, ni da ban ma yi komai ba ma. Shi yasa Allah ke kira wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq wa akun min as-salihin wa lan yuwakhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Saboda haka karraf kana ya raba mu da Allah. Sur'atul ghadab, saurin fishi, saurin fishi. Manzan Allah ya ce iza gadibta faskut, idan kana cikin fishi kai shiru, kar ka yi magana. Wani sabi manzan Allah ya tambayi manzan Allah ya ce kamun wasiya, annabi ya ce la taghdab, la taghdab, la taghdab. Saboda idan za ka yi magana lokacin da kake cikin fishi to za ka iya saba ma Allah kuma ka iya yin abin da zai cutar da kai daga baya. To duka waɗannan ihtiqarul faqir ko ihtiqarul faqri wa sur'atul gadabi wa hubbil manzila min ru'yatin nafsi wa hiya khal'ul ubudiyya, shine tuba ubudiyya. A matsayinka na bawa ya kamata ka tsaya a matsayinka na bawa, kar kana tatawul ma Allah. Sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. To kar ka shiga cikin wannan jero, ka tsaye, ka zauna da ubudiyyanka, kar kai khal'ul ubudiyya, tube ubudiyya. Wa mujazabatul uluhiyya, da kuma jayayya, mujazaba da sifan Allah, abin da laisa bi maqdurik ka ce dole sai ka yi wannan, kuma ba kai kake yi ba, Allah ne yake. Za mu tsaya a nan insha Allah, lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Sai kuma Allah ya haɗa mu a wani maudu'i din a cikin wannan darasi namu na Taskan Sufanci. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.